Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, mun tsaya inda Sumayya ta je ta kai wa Anti Mama humra, inda Amira ta bata gurin zama ta ce ta zauna, to za mu ɗora. Ga lemo, bismillah, Amiran ta faɗa tana ajiye tire da ta ɗora lemo da kofuna a kai. Kai Sumayya ta kaɗa cikin murmushin yaƙe ta ce, "Alhamdulillahi, na ƙoshi." Al'adar gidan Anti Mama ne, dole ki sha wani abu kafin ta fito, ta faɗa tana tsiyaya mata a kwaf. Kallonta Sumayya ta yi tana yaba karamcin hakan, sai a sannan ta ga kamanni da wanda ta kira Mahmud a ɗazu. Da alama akwai dangantaka ta jini mai ƙarfi tsakaninsu. Hannu ta saka ta karɓa tana faɗin, "Na gode." Ba komai, bari na duba girki kada ya kama. To, Sumayyan ta ce. Kurɓa ɗaya ta yi masa ta ajiye, damuwa ke sakaɗarta. A haka ta ji an buɗe wata ƙofa da ke can wani sashe daban na falon. Anti Maman ce ta fito tana cewa, "Ayya, tun yaushe kika zo?" Murmushi ta yi, "Ban jima ba. Ina yini?" Ta gaida ta. Amsawa ta yi tana zama tare da amsar ledar humrorin. Buɗewa ta yi tana shinshinawa tare da yaba yadda suka yi bala'in ƙamshi. Godiya ta yi mata sosai, tamkar ba biyan ta ta yi ba. Miƙewa ta yi tana shirin tafiya. Za a gudun ne? Amira da ke baro kicin ta faɗa tana ɗan murmushi. Waiwayawa ta yi tana dubanta, ita ma fuskar ta ƙunshe da murmushin. Sam ba ta yi zaton za ta yi sauƙin kai haka ba. Na baro aiki ne a gida shi yasa. Ayya, to sai yaushe? Ko sai na shigo? Allah ya kawo ki lafiya. Amin. Ni sunana Sumayya na gaskiya. Sunan mamar babanmu ce ake kira na Amira. Ke fa? Murmushi ta saki. Ni ma sunana kenan. Idanu Amiran ta zaro gami da rufe baki. Kai ka kai ka kai, da ma baba na kusa ya ganki, ya ga mai sunan mamar shi. Yana son mai sunan mamarsa wallahi. Me ake ce miki to? Shi ake gayan. Kai ta kaɗa sannan ta ce, "Gaskiya ni ba zan faɗi hakan ba. Zan dinga kiran ki ke ma da Amira. Amiran Umman Khalifa." Dariya sosai Sumayya ta yi. Shi kenan to. Ta amsa mata sannan suka yi sallama ta juya da niyyar fita. Tana dariya Amiran. Kusan za su yi shekaru ɗaya da ita, sai dai yanayin inda ta taso da gata sai take ganin kanta kamar ƙaramar yarinya, duk da aƙalla za su yi shekaru 21. A bakin ƙofar shigowa falon ta ji ta yi karo da abu har yana bangazar kafaɗarta. Da sauri ta ja baya tana faɗin, "Subhanallah." Ta ji an yi tsaki. Baya ta sake ja tare da ɗaga kanta tana kallon wanda ita ɗin ma kallonta take. Sai dai nata kallon ya sha bamban da wanda Sumayyan ke mata. Kallon farko ta fahimci mace ce mai izza da jin kanta. Haka yake don Sumayya ba ta yi ƙarya ba. Matashiya ce da ke jin duniyarta daidai, wadda aƙalla ta doshi shekara 28 a duniya. Doguwa ce sosai, hakan nan siririya ce. Fara ce ita ma sosai kamar yadda sauran suke. Sanye take da wani baƙin high-rise slim leg jeans da V-neck t-shirt mai gajeren hannu. Hakan shi ya fiddo surarta da shape ɗinta baki ɗaya. Kanta yana da wani ɗankwali mai santsi don ba za a kira shi mayafi ba. Idanuwanta sanye da sunglass da ya kusa cinye rabin fuskarta. Wani kallo take wa Sumayyan na sama da ƙasa cikin izgilanci kafin ta zare gilashin nata. Tsaki ta ja kafin ta wuce tana taku ɗaiɗai tana duban Amira. Mama fa? Ta tambayi Amira kamar ba ta son yin magana. Ta haura sama, ta faɗa tana nufo Sumayya da ke gab da ficewa daga falon. Da sauri ta ɗaga murya. Ki haƙuri Sumayya, Amiran ta faɗa cikin damuwa. Sai ta waiwayo tana sake yi mata murmushi tare da faɗin, "Kada ki damu." Sai da Sumayyan ta fice sannan ta dawo da kallonta cikin falon ta sauke su kan wadda ta shigo ɗin. Sai ta kaɗa kai kawai ta shige kicin, ganin ta zauna saman kujera tana jiran saukowar maman. Ta sani sarai ba za ta iya haurawa saman ba, dama idan ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba.
Shi ya sanya ta yi saurin komawa kicin ɗin don kada ma ta ce za ta aika ta. Tana hanya tana tuna irin kallon da ta yi mata. A ƙa'ida ita ta buge ta. Ranta ya so ɓaci amma sai ta ɗora ma kanta laifin. Ko ba komai ita ta zo musu gida. Tana isa gidan ta bawa Anty Dije labarin Amiran. Amira kam akwai son mutane, ai haka take ita da Mahmud, ai mutane na ne. I kam na gan shi, shi ne ma ya raka ni wajen Anty Maman. Yana da kirki sosai. Shi ne ɗa na uku a wajen Ummi. To ita Amiran 'yar waye ne anty? Yau tana can gobe tana nan? Ita ma ɗiyar Ummi ɗin ce. Ita Ummin ba ta da yara ne? Hararta ta yi tana cewa, yau kin zama 'yar jarida? To ban sani ba, ai ba ki son jama'a ne. Banda haka watan ki nawa a gidan nan ya ci a ce kin gama sanin su. Tunda alhamdulillahi mutane ne masu kirki, karamci da son jama'a. Dariya Sumayyan ta yi tana kama bakinta da yatsunta. Ni dama Amiran nake son na san 'yar ina ce kuma an gayan. Sai suka yi dariya, Anty Dije na ƙorafin ƙin sakin jiki da Sumayyan. Da daddare dukkansu suna zaune a ƙasa suna cin abincin dare, har da mai gidan. Sumayya ce kawai ke zaune can gefe tana cin nata. Babu yadda Anty Dije da Uncle Faruk bai yi ta dinga cin abinci cikinsu ba amma ta kasa. Kunya gare ta, ba ta da sabo sosai idan ba wajen yara ƙananu ko mutanen gidansu da suka taso tare ba. Tun suna ƙorafi har suka haƙura suka zuba ido a haka. A haka suka saba saboda sun lura halittarta ce ba za ta sauya ba. Sai da suka kammala baki ɗayansu sannan Hafiz ya ce cikin ɗoki, Abba, wani albishir ne da ka ce sai mun gama cin abinci za ka yi mana? Idanu ya zaro yana murmushi yana duban Hafiz ɗin. Wannan zumuɗi haka? I wallahi Abba, ni ma na ƙagu ya riga ni faɗa ne kawai a baki. Juyawa ya yi yana kallon Lailan. Wannan karan dariya ce ta suɓuce masa. Au ke ma? I Abba, ta faɗa ita ma tana dariya. Sai ya dubi Anty Dije. Ke fa madam? Murmushi ta yi tana gyara zama. Ai yara sun gama magana. Ni ma na zaƙu in ji wani albishir ne. Dariya ya sake yi. Shi kenan to, tunda bakinku ya zo ɗaya. Ya faɗa yana gyara zaman shi. Sumayya na gefe tana satar kallon su. Yanayin rayuwarsu tana burge ta. Soyayya da ke tsakanin Uncle Faruk da Anty Dije kullum kamar wasu sabbin aure. Waiwayawa ya yi ya fito Sumayyan da hannu. Taso ke ma ya shafe ki. Sai ta yi ƙasa da kanta sannan ta miƙe ta ƙaraso tana murmushi. Gefen Laila ta samu ta zauna, duk suka yi shiru suna sauraron sa. Alhamdulillah, alhamdulillah ya fara cewa. Wato a yau labari ya iske mu gwamnatin tarayya ta aiko da takardar ma'aikatarmu. Ta zaɓe mu mu 10 za mu tafi London bayan sallan nan. Za mu ƙaro karatu don samun ƙwarewa kan aikinmu na tsawon shekara guda. Ya faɗa yana sauke numfashi. Duk sai fuskokinsu suka sauya. Kowa da abin da ya fara yawo cikin zuciyarsa. Suna wassafa yadda zai tafi ya bar su da yadda za su yi kewarsa. Dariyan da ya saki ita ta maido hankalinsu kan shi. Jibi fuskokinsu. To gwamnati ta ba mu daman tafiya da iyalanmu, amma kada su wuce mutum huɗu. Shi ne babbar matsalar. Ga shi mu mun kai mu shida. Tunani ɗaya wa za a bari da wa za a tafi. Shiru ɗakin ya ɗauka, murna ta soma komawa ciki. Kowa na zulumin kada a ce shi za a cire. Banda Sumayya da farin ciki ya mamaye ta za ta koma Kano kenan har tsawon shekara ɗaya. Don dama ko a mafarki bata zaci ma za ta bar state ɗinta ba, ballantana a kai ga ƙasarta. Ganin ba wanda ya ce komai sai Sumayyan ta yi gyaran murya don fidda abin da ke cikinta. Dubanta Uncle Faruk ya yi ya ce, me za ki ce? A ladabce ta ce, dama Uncle cewa na yi ni me zai hana a cire ni a lissafi sai na koma Kano kafin dawowar taku. Shawara ba ta karɓu ba. Anty Dije ta faɗa kanta tsaye. Sai ya saki dariya yana kallon Sumayya. To kin ji abin da antinki ta ce. Yana magana tare da mai da hankalinsa kan Anty Dije. To ke Hajjaju me zai hana cikin taskar ki ɗin nan da ake ɓoyo ki ɗauki nauyinmu baki ɗaya? Ya faɗa cikin zolaya wanda hakan ya sanya su dariya baki ɗayansu. Sai da suka nutsa sannan ya ce, ni abin da nake gani, Hafiz kai za ka yi haƙuri saboda karatunka a yanzu yake buƙatar nutsuwa da dagewa. Kai za mu bari a nan garin. Sumayya kuma ke ma 'yarmu ce. Kin ga kuwa mai 'ya mace ba zai dinga barinta wani gu ba.
Ni zan yi mata fasfot da biza a kuɗina. Shi kenan madam. Murmushi ta saki. Ya yi yallaɓai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara arziki. Hafiz wanda sam bai ji daɗi ba har cikin ranshi, amma da yake yaro ne mai hankali da haƙuri, da wuya ka gane ɓacin ransa sai ya ce, a wanne gida Abba zan zauna? Duk inda ka zaɓa. Ko gidan Inna, kakarsu da yake nan ya dawo da ita. Ko gidan Baba Profesa. Ka yi haƙuri ka ji Hafiz, girman kenan ka ji? Ba komai Abba ya faɗa sai ya baiwa Anty Dije tausayi. Ni har katunan ma Abban Laila, ina zuci-zuci su kai Sumayya ta gaida ta. Innan ta ce wai ba za ta iya gane Sumayyan yanzu ba. Yana miƙewa ya ce, kin san tsufa sai a hankali. Ai babu damuwa, ko zuwa gobe ko jibi sai su je. Allah ya kai mu, in ji ta. Miƙewa Hafiz ɗin ya yi ya bi bayan Abban nasa da ya kira shi ya ce ya zo ya karɓi wani abu. Take falon ya sarƙe da murna, Laila ana ta wassafa kai a jirgi. Sumayya na dubanta tana ɗan murmushi duk da hankalinta ya kasu kashi biyu. Rankwashi Anty Dije ta zuba mata ta ce ko ta nutsu ko ta saka a cire sunanta a saka na Hafiz. Take ta kame bakinta duk da bata fasa nutsu-nutsun murna ba. Falon Anty Dije ta ba su tana fita Laila ta ɗora daga inda ta tsaya. Har gwada irin shigar da za ta dinga yi take idan suka tafi. Sumayya na gefe tana kallonta tana dariya. Can ƙasan ranta kuwa tana ta jujjuya maganar. Wai ita ce za ta wata ƙasa wata uwa duniya a jirgi har London. Suna haka Hafiz ya fito daga wajen Uncle Faruk. Fuskarsa ƙunshe da murmushi. Hannunsa ɗauke da laptop sabuwa ƙar. Idanuwan Laila suka fara kaiwa kai la ya Hafiz. Sabuwar laptop Abba ya yi ne? Wannan ba ta Abba ba ce, tawa ce wanda ba za a London da shi ba. Ya faɗa yana zama tare da buɗe ta yana kunnawa. Tuni Laila aka fara raba ido. Ta matso kusa da shi, da gaske kake ya Hafiz? Hararta ya yi, da da wasa nake miki? Shiru ta yi sannan daga bisani ta ce, Allah ko ni ma na fasa zuwan ne a siya min. Kada mu dawo Daddy ya ƙare komai, kai kuma kaga an barka nan ko yanzu ma ka mora. Dariya ta ƙwace wa Sumayya, tana niyyar cewa wani abu Anty Dije ita ma ta fito daga ɗakin. Hannunta ɗauke da wata laptop ɗin. Gefen su Sumayyan ta zauna tana kallon Hafiz, to fa, an samu na yi ko? Murmushi ya yi kawai yana danne-dannensa, daɗi ya cika shi. Sumayya ta miƙa wa laptop ɗin tana cewa ungo wannan. Amsa ta yi tana duban antin. Ɗaki zan kai miki? A'a taki ce. Abban Laila ya siya miki ya ce zai yi miki bayani. Akwai abin da ya shirya miki kan bunƙasar karatunki. Yana so ki yi karatun ne da ita. Idan mun tafi ina tsammanin akwai makarantar da zai sama miki da za ki koyi karatu na shekara gudan. Na san ba ki da matsala da karatu da rubutu, dukka kin iya. Hakan nan turancinki ba laifi za ki iya karantawa ki fahimci wasu abubuwan. Fahimtar sosai da maidawa yadda ya kamata ne kawai matsalarki. Ƙamewa ta yi a gun tana mamaki. To ita ya za ta iya da wannan abu da uncle ɗin ya mallaka mata? Kasa magana ta yi har sai da Laila ta saki ɗan ihu tana karɓarta daga hannunta. Wayyo mu ma mun yi kwamfuta. Ya Hafiz ka daina mana kallon banza. Cikin sanyin murya da sake gasgata ƙaunarta da Anty Dijan ta ce, Anty na rasa wace iriyar godiya zan muku. Na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya biya muku dukkan buƙata ya ji ƙan magabatanku. Ya haɗa kan zuri'arku baki ɗaya. Amin Anty Dijan ta amsa tana shigewa ciki. To masu sauraron mu a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala Fa'ida TV.